Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Hilda Baci ta kammala girkin shinkafa buhu 200 a cikin awa 9. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shahararriyar mai dafa abinci Hilda Baci ta kammala dafa katafariyar tukunyar shinkafa a ranar Asabar, wacce ake sa ran kafa tarihi zama mafi girma a duniya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa Hilda ta girka buhu 200 cikin tukunyar mai faɗi da tsawon mita 6, wadda ke cikin lita 22,619 a cikin kimanin awa 9. Tun da farko matashiyar mai shekara 28 ta so ta girka buhu 250 na shinkafa, amma sai ta rage zuwa 200 saboda nauyi ya yi wa tukunyan yawa. Dubban magoya baya ne suka taru a otel ɗin Eko da ke birnin Lagos domin ganewa idanunsu wannan aiki da aka yi wa lakabi da Gino World Jollof Festival. Rahoton nan ya ce an rabawa fiye da mutane 30,000 abincin da aka dafa a mazubai, ta yadda har sai da wasu suka kawo kawunansu daga gida. Yanzu matashiyar tana jiran mahukuntan Guinness World Record domin tantance girkin da ta yi da kuma bayyana shi a matsayin shinkafa mafi yawa da wani mutum ya dafa a tukunya ɗaya a tarihi. A wani hannu kuma ku ji ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa a Najeriya ta janye yajin aikin gargaɗi da ta fara yi a ranar Juma'a sakamakon korafe-korafe da suka shafi rashin kulawa daga ɓangaren gwamnati. Wata sanarwa da ƙungiyar Nigeria Association of Resident Doctors ta fitar ta ce ta janye yajin aikin na kwana 5 ne bayan gwamnatin ta amince biyan wasu bukatunsu. Bayan yunkurin da gwamnati ta nuna na biyan wasu bukatu da muka sanar da kuma shirin fara biyan alawus ga ma'aikata da ake bin bashi, mun amince mu janye yajin aikin daga ƙarfe 8 na safiyar ranar Lahadi, in ji sanarwar. Ta kara da cewa ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 domin aiwatar da alkawura da suka ɗauka. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.